Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da wannan lokaci. Mai magana da ku shine Abdul Sa'ad, ci gaba da tutorials da bayanai akan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a wannan YouTube channel tamu. So alhamdulillah, yau ina so in yi bayani dangane da wato wannan signal group nawa da kuma yanayin abubuwan da mutane yawanci ba sa iya fahimta. A duk lokacin da ka shiga entry a market, inda za ka yi ka gane shine za ka dawo one minute. Idan ka dawo one minute, kun ga yanayin da market ɗin ke tafiya. Kun gani ai mukan yi amfani da stop loss, mai amfani da take profit, ko ba haka ba? Kuma kuna gani yadda market ɗin ke tafiya. Kun gani ai na yi sell ne a nan wajajen, which is totally, kun gani ina aiming abu ya ƙasa. So a duk lokacin da ka shiga market, you either sell ko kuma ka yi buy a wannan market ɗin. So kana expecting ne menene? Profit ya biyo baya. Profit yana zuwa ne a duk lokacin da market ta yi going to your direction. So idan har kana so market ta tafi direction ɗinka, na farko shine za ka tsaya ka ringa kallon wato wannan kasuwan nan. Zai zama da cewa you are watching the market. Idan market ta yi against you, kana da stop loss, kana da take profit. So kowannensu za ka yi applying ɗin shi, kuma kowannen shi idan ka yi applying kowannen shi, za ka jira ka ga me zai faru. Wanda kuma na yi mana bayani akan cewa lallai idan muna cikin profit, akwai abin da ake cewa break even. Break even shine kamar yanzu idan market ɗin ta tafi, kun gani ai da yake 1943 na shiga, so market tana 19 ta zo 1941, wanda kuma a ƙarshe ta zo 1941.06. So kun gani mun sa take profit ɗin mu a 1940 daidai kenan. So 1940 waje ne wanda yake is a very strong level wanda muka sanya stop loss, wanda muka sanya take profit ɗinmu. So abin da nake so in ba mu shawara a nan shine ba wai za mu tsaya muna kallon kasuwan ba ne. Yanzu kun gani kasuwan nan, the most annoying part shine kasuwan nan tana yin je ki dawo ɗin irin waɗannan abubuwan nan. Kuma we enter this market very long time. Mun shige shi da lokaci mai tsawo, but I believe tun da yake gold ne, komai zai iya ya faru. Ma'ana zai iya koma ya hitting stop loss ɗinmu ko kuma ya dawo ya zo ya hitting take profit ɗinmu. So idan ya zama na cewa a koda yaushe kana following wannan kasuwa, zai zama na cewa kana bin direction ɗin nan guda biyu ne. You either you put your stop loss ko kuma ka sa take profit ɗinka. Ni dai abin da nake yi shine, as of now I will wait for this market, duk inda za ta tafi. Idan kuma ta dawo nan, ta dawo 1941 at least point 21 ko kuma point wani abin da ya, ko kuma in ƙyale shi ma in ce sai ya je irin wanda abin nan. So irin waɗannan abubuwa a market yana faruwa. Abin da ake so kai dai a koda yaushe shine ya zama da cewa idan market ta dawo kamar irin nan wajajen, za ka yi closing half of your position. Ya ake ana closing ɗin half of your position? Na yi bayani akan VIP ɗina, waɗanda duk suka biya course ɗina sun san yadda ake closing a wannan partial close na wato market. Idan kana cikin profit, za ka yi kai close wani lot naka. In ka sa 0.02 ne, za ka yi ka rage shi zuwa 0.01, kuma abin da ka rage ɗin nan zai shiga ma profit ne. So alhamdulillah, dukkan waɗannan abubuwa fa sai mun kula, sai mun kuma lura. Wallahi idan kuna so ku samu kuɗi a forex, dole ne sai kun zama masu kula. Ku sani cewa kun taho ne waje wanda za ku yi kasuwanci, kuma menene, sai kun cire emotion. Emotion ɗin nan dole ne ku cire shi. Ya zama na cewa kawai kun san kasuwa ga yanda za ta tafi, ko kuma a'a, in ma ba ku san kasuwa ba, yanda aka ba ku kasuwan nan ku yi applying irin waɗannan abubuwan. Yawancin jama'a za su shiga VIP ba su da ilimin ma meye signal, ya ake ana applying signal, they will enter into the VIP. Kuma duk wanda ya kuga ya shigo cikin signal, ba wai koyarwa ba, already ya san meye forex kuma ya fara karatu akan forex, kuma consistency ne ba shi da shi akan wato generating na signal da kuma wannan. Zai zama da cewa ni zan baka signal, zai iya zama da cewa za ka iya samun signal daga wani company ko kuma daga wajen wasu, but zai abu ɗaya ne shine kai ya za ka tafiyar da harkokinka na signal. Ba zai zama da cewa yau idan kana shiga signal kana da $100, kana sa 0.1 lot size ba, ko kuma kana sa 0.2 lot size. Dole ne ya zama da cewa za ka rinka faɗi a irin waɗannan entry ɗin naka. Ina mai baka shawara da without risk management, wallahi babu inda za mu je a rayuwar trading. Kuma dole ne ya zama da cewa muna faɗuwa akan trading. In dai har baka da risk management, dole ne zai zama da cewa kana faɗuwa a trading. In kuma baka da haƙuri, haƙuri Risk management. Sannan abu na uku da za ka yi amfani da shi shine capital ɗinka. Ya zama kana ɗan capital mai nauyi wacce za ka iya shiga kasuwa da ita. Muddin baka da waɗannan abubuwa, to dole ne a ƙarshe dole ne ya zama na cewa kana samun failure a transaction ɗinka da kake na wato forex market. Idan baka da waɗannan abubuwa, kamar yadda nake faɗa muku, za ka ga kasuwar ba ta yi ma yanda kake so. Kasuwar ba ta bin, sai ka fara blaming ɗin kanka ko kuma ka fara blaming wanda yake providing signal to you. Alhalin kuwa mafi yawanci 100% yawanci samun nasara ake akan signal. Ta ya kai za ka rinka samun failure akan signal? Kuna gani ya zo nan, ya zo nan, ya tafi nan, duk I believe ina kan direction ɗina saboda capital ɗina is very very good capital da nake amfani da shi. So abu na gaba da nake son ƙara muku bayani shine, muddin mutum ya shiga signal group, ya sani cewa wanda yake bashi signal ma he is not 100% sure akan market. Komai na iya faruwa. We can only suggest, sannan kuma muka yi recommending. In kuka ga kun yi lost, definitely mu ma mun yi lost. In kuka ga an samu profit, definitely mu ma mun samu profit. Duk yanayi yanda kasuwa ta je, akwai yanayin da za mu ce you close ɗin kasuwan, ko kuma mun ba da order ne mu ce cancel this trade. Saboda menene? Kasuwa bata mana yadda muke so ba. 100% most of the time ina kan kwamfuta na ina analyzing kasuwa, ina analyzing market in ga ya za in ba ku signal wacce za ta zama profitable one. So the only thing shine ya za ka yi ka zama mai risk management mai kyau. Idan kana da risk management mai kyau, wallahi ina mai tabbatar ma ko da $50 ka shigo da shi cikin kasuwa, it will be very very long ka kai losing ɗin wannan $50 ɗin. Zai zama da cewa abu ne wanda yake mai daɗewa kamun ka kai ga ka rasa abin da yake cikin wato wannan account ɗin nan naka. Ina fata an fahimta. So wannan abin dole ne ku kula da shi. Ya zama da cewa kuna ba wa kanku lokaci, kuma sannan ilimi na forex a koda yaushe yana da yawa. Ka tsaya ka ƙara koyan ilimi akan forex. Ku tsaya ku ƙara koya. Forex is a university. Dole ne idan baka iya ba, dole ka tsaya a koya ma, kuma dole ka ba da kuɗi sannan za a koya ma wannan abun, saboda babu wanda zai baka ilimi kyauta a wannan zamanin. Sai dai menene ya yi ma sauƙi akan yadda zai koyar da kai. Amma bayan da za a koyar da kai for free, saboda wannan dole baka time ɗin shi, ya baka lokacin shi, ya baka duk abubuwan da ya dace, sannan kuma ya baka wato wasu 'yan lokuta da zaka iya ka mai tambayoyi waɗanda insha Allahu zai bi ka ya amsa masu. Abu na gaba da zan yi muku bayani shine, alhamdulillah yanzu an fito da prop firms waɗanda za ka sanya kuɗi kaɗan su baka huge capital wanda zai ishe kai trading tare da su. Waɗannan prop firms ɗin nan suna nan, akwai they are legit, akwai waɗanda they are legit, akwai waɗanda kuma they are not legit. So kun gane, dukkaninsu za ku iya ku yi amfani da su. Muddin suka baka amount of capital, za su yi testing ɗinka su ga shin ka iya trading. Muddin ka iya trading, they will give you account kai trading da shi. You take 80% ko kuma a 90% ɗin kuɗin duk abin da ka samu a matsayin profit every month, sometimes every week, sometimes kuma every 2 weeks. So ya danganta. Shi yasa nake faɗa muku cewa duk waɗannan abubuwa duk mun koyar da su a cikin VIP ɗinmu. Duk wanda ya joining, insha Allahu a ƙarshe ya samu nasara. Kamar yadda kuka sani, akwai lokutan da they are good, akwai lokutan da they are bad. Kamar last weeks gabaki ɗaya abin da muka samu a VIP ɗinmu, I think ba mu samu profit ba. Sai wato faɗuwa saboda yanayi na market. Kowa ya ga yanayin market. Duk wani professional trader, I believe kaɗan ƙalilan ne suka samu suka fita da profit a last week. Saboda menene? An samu fake market movement a wato wannan kasuwa. So irin waɗannan abubuwa suna faruwa, kuma dole ne ya zama na cewa kana bibiya kuma kana sani. Saboda menene? You can't be 100% sure at all the time. Dole ne akwai lokacin da zaka zai zama na cewa kana samun failure akan trading ɗinka. Dole ne ya zama na cewa akwai lokacin da za ka ga cewa market ɗin ba ta ma yanda kake so. So kun gane, duk waɗannan abubuwa sai ka kula da su kuma sai ka iya su, sannan za ka iya samun nasara akan wannan forex market ɗin nan naka. So insha Allah bidiyon namu a nan zai dakata. Da wannan nake cewa sai an jima on trading, happy trading, bye bye. Kada ku manta ku yi subscribe na wannan YouTube channel tamu, sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda samun dukkan wasu information da za mu ɗora. Sannan abu na gaba, alhamdulillah ina gyare-gyare a cikin wato VIP ɗina, wanda insha Allah within ɗan lokuta kaɗan idan na gama zai zama da cewa the huge VIP channel da zan gabatar da shi, wanda nake bada signal, wanda kuma duk wanda ya follow din wannan signal insha Allah zai rinka samun profit. Saboda menene? Zan yi wasu gyare-gyare, zan yi waɗansu amendment waɗanda they were very very important, waɗanda duk wanda insha Allahu in dai muka yi waɗannan abubuwa zai zama da cewa muna calculation duk abun da muke samu da yardar Ubangiji. Wanda nake cewa sai an jima on trading, happy trading, bye bye. Sai na gan ku a VIP ɗinmu. Bye bye.